To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, za mu ɗora Asma'un Kanawan Dabo, Asma'u Kano, Asma'un Gaida, Asma'un Minjibir, sai a ƙara karkatowa Asma'un Makoli. Asma'u ce kuma daga Ɗanbatta, daga Gwarzo, daga Ƙaraye, daga Kibiya, daga Rano, daga Bunkure, daga Kura, daga Wudil, Garin Malam, Beci, Sabuwar Gandu, ta gashi nan dai haka dai har can a duk ko ina ma dai a ɗauke ni dai a saka ni dai. To gani nan dai Allah ya kani da rai da lafiya, kuma za mu ɗora a labarin Bazawari Mai Kishi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Ka san yawon yayi yawa ko?
Ayya, ayya, wannan ya sai mai lafiya.
Allah ya kare mu da lafiya dai mai amfani.
Amin da manzo Allah.
A shirin da ya gabata ne da masu sauraro suna biye da ni muna kai komo da su. Mun tsaya ne a inda muka ji an ce an ci maka bashi na batun haihuwan nan da aka yi.
Eh.
Kai ba ƙara kiran ka tun da aka kira ka so ɗaya dai aka ce za a tafi za a yi aikin nan a yi ba a ƙara bi ta kanka ba, sai kuma ka ji zancen bashi. To me ci gaba da faruwa?
To kawai yana sai na ji zancen bashi. Shi ma a bayan fage nake ji ta wani ɓangare.
Na gane.
Ai da abubuwan da ake yi wa yaron da aka haifa, saboda haka an yi masa. Ko in zo ko kar in zo ma dai tukunna ana ai bashi ana bina.
Ana bin ka bashi.
Sai na ce to haka ake yi dama, yana jin ɓangaren uwa suna iya yi wa mutum abu ba da izininsa ba.
To shi ne dai.
Wani irin ɗabi'a ce ni da ban san ta ba. Kawai ai ni tun da an riga an min iyaka ita bai kamata a ringa nema na ba. Tunda na farko ba ɗauke ni a matsayin mijinta ba.
To amma irin wancan abubuwan da aka yi misali na haihuwa na waye, ai kusan misali kai ma ka san haƙƙinka ne. Baka yi tunanin ko da ba su neme ka ba za ka iya kwasar da abin da ya kamata kawai ka miƙa musu ka huta, duk da ba ko ka tura iyayenka tunda kai aka daina nema, amma wakilanka ai za a iya ko duk da ka ja ka kawai ka watsar da su duka.
Ai iyayena ba su je ba saboda Antar Sama'u, na gaya miki a wancan lokacin da aka so tun haihuwar farko auren ya mutu, na tura iyaye na maza da mata.
Na gane.
Mata suka je wajen mata. Ni na ɗauki mahaifina a mashin a abin hawa muka je gurin mahaifinta. Ƙarshe suka samu kwantar suna yin waya da mahaifina da mahaifinta. Wallahi tallahi shi da kansa mahaifina ya kira da yake cewa gaskiya wannan mutumin naka akwai matsala.
To.
Ni ba zan iya wannan al'amarin da ya riga ɗauko baya son gaskiya. Da abin da ya dace a yana ana gaya masa. Wallahi ta Asma'u kawai iyayena da suka je a wancan lokacin mata sai suka je su wajen biyar, duk yawancin su akalla a ƙasar ba sun girma mahaifiyarsu. Tunda ko ni mahaifiyata girma mahaifiyarsu. Aka je me ya faru kaza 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 aka dinga wannan. Wallahi ta Asma'u ni dai mahaifiyata kira ta ga abin da ya faru ba. Kawai sai wata ɗaya daga cikin ƙawayenta nan maƙota ta kira take cewa babana da kewa nake cewa babana ce ta ce mun je gidansu da kanka, amma magana ta gaskiya babana wannan mahaifiyarta da ita wata ƴar uwarta tana nan gaskiya ba sa neman ka da alkhairi. Ba sa neman ka da alkhairi. Nace me yake bara yake cewa kaji kaji kaji, amma ita mata duk abin da aka faɗa dai ta dai tana zuwa tana ji dai bata ce komai ba. Kamar dai kusan ba a saranta ba wasu abubuwan ake yi. Sai to ba damuwa. Nace yanzu ya ake ciki? Ta ce kai ai kawai dai ka dai haƙuri, kuma tun akwai wani abu za ka gyara a gyara shi to shikenan. To tun daga wannan lokacin ni iyayena ba su ƙara zuwa inda suke ba. To shi sa ma na gaya miki cewa iyayena ba su je ba, ban tura kowa ba, saboda sun jajje a wancan lokacin sun ji da kansu gaya min cewa ba su ƙara zuwa inda gidansu yake ba. To kin ga an ta zama mutum da mutum da darajar sai ya ji an wulaƙanta shi, ta zai koma?
Gaskiya.
To kin ga ba da wanda zan ƙara cewa je dama ni ne tukun na je saboda ƙauna take ta bibiya ta nake ta zo ana taimun babu wanda bai mun in ka cire mutum ɗaya a cikin gidansu. Wani ne babba namiji ne shine babban gidan shi kuma ya san gaskiya.
Haka.
Amma ba zai baya da abin da ya isa shi tunda mahaifiyarsa ce.
Shi ma abin an fi ƙarfinsa.
Eh, mahaifiyarsa ce. Shine kaɗai a ciki baya kira na ya gaya magana.
Na gane.
Amma dukkansu a cikinsu wajen su bakwai wala ba wanda bai zage ni ba.
Kowa. Muku subhanallah.
An ta sama maza da mata.
A'a.
To amma menene ni da kaina nake cewa to kaddara ta kenan baya da yadda na iya. Na ce amma yadda aka yi abin nan cikin mutunci daraja da girmamawa, to ya kamata a ce an samu kamar yadda ake kulawa ana ta lallashi ana ta lallai sauransu, ya kamata a ce an ga an ringa ganin abin da ake amma kuma ba a gani. An ta samu kawai sai na rabu da su. Wata rana sai na ce bara kawai sai wannan ƙwazucin yarinyar da aka haifa take damuna.
Ita yarinya.
Eh, ƙwazucin ta to din gashi ni ban je na ga yarinya ban ma je na mata huɗu ba.
To fa. Ka.
Ban je na wannan so da to can amin iyaka an cikin ƙara zuwa inda take. Kuma gashi an zo haihuwa kuma ana nema na, to ana yi tukuna in je ami.
Haka.
Ba a yadda matar matata bace. To a me zan je? Kin ga babu dalili.
Na gane.
Kawai na riga na ƙyale su. Tunda ni ma a lokacin gaskiya to an sa Asma'u ni ba ɗauke na matsayin mijin yarinyar ba.
Haka.
To ta yaya zan kama kafata tukunan ji inda suke? Ba wannan matata bace.
To kuma Ai misali ba dai ka mai da ita ba?
Na mai da to ai sun ƙi da sun ƙi damun da na ga miki batun fita cikin ta bai bota uku ba.
Gashi ta haihu, ga baka je ba, ga ka fara kawazucin ya ita ma.
To Kuma to ni ma a gidan ma aka ce kan in daina zuwa gidan sai yarinyar. Tun daga abin da tunda ni da na ɓoye musu wani abu ma, to ita wannan yatta ta sai ta gaya mata cewa ta gaya mamu cewa dukkan abin da aka yi min sai ta gaya mata. Ta ce to ai ko in dai ta haife ni to kan kuskuren ƙara zuwa gidan. Na ce to na daina kuma insha Allah ba zan je ba. Shine aka haihu na zo na gaya mata, ta ce to an ce an yi wancan operation an haihu. Na ce to kuma kin ga abin da ya ce, ta ce kawai karɓi da su. Na ce to shikenan, za su neme ka nan gaba. Na ce ba damuwa. Wala kawai kwazon yarinyar yake damuna, yake damuna. Sai na same ta na ce kin ga yarinyar nan bai mata huɗu ba. Ya kamata a ce ko huɗu ba ne.
Ka ƙirƙiro huɗu ba.
Ko huɗu ba ne in je yarinyar to so ina son ga yarinyar. Sai ta ce to ai ba zan ce ba ca na raba ka da ita ba, amma duk abin da ya biyo baya ni kaka gaya mun. To kaga kenan an raba mun hankali.
Ko kai dai ka je.
To kin ga menene maganin bar maka a fara.
Za a fara.
Kawai tukunna, saboda ni na alƙawarin cewa in dai na je gidan to wallahi duk wanda ya gaya min ba daɗi sai na gaya masa.
Na gane. Da shirin ka za ka
To shi sa da shiri na zan je. To kuma kawai tunda mahaifiya ta ce min ga zance ga magana, kawai sai ce baran haƙura kawai da yarinyar na ƙona ban musu. To ana nan kawai sai a gidan babu a sani ba, sai abin yake damuna, ƙwazon cikin yarinyar yake damuna. Sai na je Hizba nan inda kai mana kes a farko. Sai na je Hizba na ce to dama yarinyar nan ga ta haihu kaza kaza sauransu, ga ce ga magana, saboda haka ina so a kira a yi sulhu, tunda gashi an je an je an je abin bai yi ba. Sai aka kira shi, ana kiran sa ran da muka zo bai zo da matar ta ba. Aka zo yake magana cewa shi ai kaza kaza, shi yarinyar su ba ta koma ba. Yace ba ta koma ba, yan ga faɗan ma cewa ma shi bai ma yadda na mai da ita ba.
To.
Bai yadda ma na mai da ma yarinyar ba.
Ya ce.
Eh, sai su masu shari'a suka ce kamar yaya? Yace ya gaya maka? Sai ce eh ya gaya min. Sai kawai ce mata matar ta koma to.
Suka ce.
Eh, suka ce. Sai ya ce ai bayan nan ma na je gidan ma na gaya, kuma hasali ma muna waya da yarinyar. Hasali ma tukuna ina zuwa inda take daga baya shi kan ƙara zuwa gidansa. To kaji dalilin da ya sa ban ma ƙara zuwa ba, saboda me? Idan na je gidansa ya ga ya min abu wani abu da ba da tunda ma an yi min kafin yi min wannan hukuncin. An yi min, ƴaƴansa sun yi min. Wancan ya zage ni, wannan ya zo zai ci min kwala ma ya ma zage ni saboda aure, yes ta zage ni kaza kaza kaza.
Duk dai ka faɗa.
Babu Duk da dai ce na faɗa. Ce to aka tsaya nan ake ga mai Allah ya ce annabi ya ce kaza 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 da sauransu wa mutuwa tashi.
Aka yi wa'azi.
Ya aka yi masa wa'azi. Sai ke cewa kamar ya ji kawai sai ce to shikenan, ya yarda kila ta koma. Amma lalle lalle sai dai in je wata unguwan kawo masa an kawo yarinya haya.
A'a.
Ko in siya mata gida.
Banda wancan gidan, banda
Eh, banda wancan gidan da na sun tabbatar cewa a wadace yake.
Na gane.
Sai dai in je wata unguwan kama masa ba dai wannan unguwar ba. Sai na ce to ta yaya ni da gidana kuma? Sa'an nan ya ce suke ce ai baka ka tsara masa da zai zauna da iyalinsa ba, kuma fa yana da wata mata ba kafin yarinya, kuma yarinyar nan ma dai aka aure ta tare suke, wai a ba zaman lafiya, kuma duk laifinsa ne kaza kaza.
Shi ne ai.
Idan sai ce a ya ce kai gidansa daban, gidanka daban.
Gaskiya.
Kuma ta yaya kai kasancewa laifinsa ne? Ai duk yana samun labari da to kin ga isa tana zuwa ta gaya baba su kuma ta gaya mata ma ba tunda duk abin da yarinya ta gaya mahaifiyar to ita kuma sai ta ƙari. Dan ta inda tabbatar cewa sai ta ƙari akwai ran da Mai ƙarin.
Ita uwa ce mai ƙari?
Saboda ai ita burinta ai tunda ba ta so to kawai ta yaya za ta lalata abin shine burinta.
Ka inna lillahi. Na gane.
To akwai ran da yana ga aka yi wani abu, wallahi ita kanta yarinyar kawai sai aka faɗa a gaban wannan yatta ta ne lokacin ba ana koran ganye. Aka faɗa take cewa ni fa ba haka na cewa.
Ta ce ta yi wa uwa.
Eh, shi ni fa ba haka na cewa.
Inna lillahi.
To kin ga irin wannan abun menene to ita ke ƙara komai ne a cikin sa. Shine suka ce ai matarsa ta koma, saboda haka yanzu an daga zuwa sati mai zuwa a zo da yarinyar. Aka zo da yarinyar, sun gama wata huɗu ba iri iri kawai ka ta yadda ta koma. Yarinyar ta zo tana zuwa ta kuma ta fara bita, ita ba ta koma gidana ba kaza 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 kaza, yarinyar ma da aka haifa ko in zo inda take kaza kaza kaza. Sai shi suka ce duk wannan ta riga ta wuce, ai mahaifinki yana magana bai kamata ki ringa sa baki ba. Kuma sa'an nan kuma shi yanzu a matsayinsa na wannan ya yadda yayi wa mahaifinki laifi kuma da ku yan gidanku, saboda haka yanzu ya bashi haƙuri. Na durƙusa a lokacin ban yi ƙasa gwiwa, na durƙusa na bashi haƙuri, yayi haƙuri. Duk abin da ya faru tukunna ya riga ya faru, saboda haka yanzu a Allah ake ciki, in Allah da za a gyara ko menene.
Kaddara.
In Allah da kuma za a riga a gyara. Sai ya ce to shikenan insha Allah za a abin nan. To wala a lokacin kawai sai mahaifinta yake magana cewa ai wannan shi abin bai mata ba, zai je shawara.
Shi in ji mahaifin?
In ji mahaifin zai je shawara.
Na gane.
Kawai sai Hizba suka ƙara ɗaga masa sati ɗaya suka ce mu dawo. Ita yarinya a lokacin aka ce ita ma ta ban haƙuri, bata bani haƙuri ba. Kawai dai kawai ta ce ina jin ta ciki ciki da yau in yi haƙuri.
Na gane.
A lokacin kawai sai aka ba mu sati ɗaya, ana ba mu sati ɗaya, ni a satin sai na zo. Satin da ya zo su kuma shi su bai zo ba.
Na gane.
Aka ce to shikenan, aka kira shi a waya, ya ce ayi wata unguwa je kaza kaza da sauransu, hasali ma tukunna a jira zuwa wani satin. Kawai zuwa wani satin da ni da shi na zo, shi ma ya zo, yarinya bai zo ba. Muna zuwa aka je aka kira mu, to ga abin da aka tsara, ga abin da aka tsara, ya ake ciki? Ya ce yana da magana. Ya ce kawai shi ba dogon magana yake so ba, shi yarsa ba ta kuma gidana ba.
Ya ce.
Eh.
Ta.
Yarsa ba ta kuma gidana ba. Ya ce ba ta kuma gidana ba, ya ce mijinta ne ba, ce baya son auren tsakanin da yarsa. Kwata kwata kar ma yi, kar ma a wannan. Ce to ai gashi sun fara haihuwa. Ce wannan kuma wani abu ne na daban daga Allah.
Ya faɗa.
Eh, shi shikenan. Sai aka dawo ɓangare na ke ce to kai kaji abin da ya ce baya son zaman ka da yarsa. Sai na ce menene wanda addini ya riga ya saba wanda tukun nake mata? Ce to duk ku na karanta muku da abin da ke a haka ma na ɓoye wasu abubuwa saboda kun hana ni magana a matsayina na ƙarami, shi kuma uba ne, kuma kun nuna min cewa da abin da ne in yadda na yi kuskure, na yi kuskure, kuma kuskuren fa ga ba fa kuskuren ne ba, ko na yadda ne ba don komai saboda a girmama shi.
Haka.
To saboda haka ni ba abin da na riga ne wanda ne na kuskure da aski. Kuma ni hasali ma ni ake wa laifi, kuma daga gyara sai abu ya zama tashin hankali. Su ba za a yi wa yarsu faɗa ba, ba za a ce ta gyara can ba, ba za ta gyara can ba. Kawai dai dama ƙauna ta ce ba sa yi, kuma sa'an nan sun san ba sa ƙauna ta ma tun a farko suka aura min yarinyar.
Shine.
Babu wani dalili da sun san ba sa ƙauna ta su aura min, kaga cuta take na akai.
Ƙwarai.
Saboda ni an zalunce ni, magana ta gaskiya. Ni kuma fa ina fahimtar wani abu ne ba don koyo, saboda auren ne ba na son ya mutu, saboda yarinya irin wannan a fara sakin ta tukuna, a fara ta fara tangariya da aure a halin da ake ciki. Ni ba zan ce zan rasa mata ba gaskiya, Allah alhamdulillah ba zan rasa mata ba. Saboda me? Amma ita kam kafin ta samu, ko da suna da alƙawarin wani wanda za a bata, kafin dai tukuna a tabbata a yi auren, dan ni zan so mu a ce din wani ma ya aure ta domin ya ji irin abin da na ji, abin da na jure iya jurewa kuma mai wani ne. Sa'annan kuma yaushe ne ya tukuna za ta yi auren? Sai ta gama wannan shayarwa ta yayi, sannan za a fara fita nan ya za a yi tukuna ya aure. Tunda ai ba kowa ne zai ce zai yi wannan da goyo ba ko goyon jariri.
Zai aure Haka.
Babu wanda zai ce zai sai tabbata shi kawai ba sun cikin. Aka ce to kai yanzu wannan auren naku sai dai a yi kul'i, za su fahimci kansu a matsayin kul'i. Shine abin da shari'a ta inda mace dama kuma a suna in mace ba tana ce ba ta son miji da sauransu, sai ta yi kul'i. Ce to shi kuma ya ce to nace yanzu to ya kusa ai. Aka ce a'a, bisa shawara kawai tunda ka ji abin da suka ce, in kaga zaka iya haƙura tunda ku nema ku mutunci da daraja da sauransu, ka iya zuwa ka je ka rubuta takarda ka aika mata gidansu. Tunda ka halin ake ciki. Akwai wata mata ai zuwa take cewa ce Allah ya canza maka yafi alkhairi. Wallahi a gurin ta na ji daɗin addu'a nan, dan ni din zo da nake wannan abin da ta faɗa wannan dattijuwar. Wallahi na ji daɗi, Allah ya sani. Nace to alhamdulillah.
Da ana ta kwalo kwalo ana shan wahala.
Eh, wallahi ta kwalo kwalo Tunda ga da gayi suna faɗa yana faɗa ma tukunna kamar ma me.
Ta.
Wallahi suka ce to a wannan sako na gidansa ne wanda ake riga ake, nace kuma kun gane kenan. Ai mun na da gane haka. Ce to shikenan, kawai na tafiya ta na cigaba da uzurina. Wannan abin yana mun ciwo a cikin raina, ina ta rayuwa ta dai. Takaice miki Asma'u yadda suka samun damuwa ni dai kan a rayuwata. Allah ya sani Asma'u, a wannan abin ma sai ƙara jefan wata damuwar. A lokacin kuma ga damuwar mahaifina, kuma shi ma yana asibiti ba lafiya.
Subhanallah.
Yana asibiti ba lafiya tukunna, yau ko gobe, yau ko gobe, haka aka tukunna. Satin da muka shi asibiti, wallahi na ga kwanan mu 6, Allah ce ga ya karɓa abin sa.
Na ga waccan ga wannan.
Eh, ga waccan ga wannan damuwa kuma ta ƙara mun.
Na gafarta
Ta ce ina la amma amin, ta ce ina la na raji'una. To ana cikin fa zaman makoki fa, ina ko uku ma ba ai ba. Kawai na ga an kira ni daga da wata waya. Ina ɗagawa sai ake gaya min cewa daga kotu kaza, ko shari'a court.
To, shari'a ko.
Eh, sai ya ce kai ne wane, aka faɗi sunanta da sunana. Sai na ce eh, ni ne. To saboda haka dama san mace ne za a kawo maka dangane da matarka ta shigar da ƙara.
To.
Sai na ce to akan me? Eh, akan zamantakewa ku. Sai na ce to ba damuwa. Na ce amma wani hanzari ba gudu ba, halin da ake ciki yanzu ni rasuwa aka yi mun. Saboda haka za ka iya ɗaga kun da sati mai zuwa in Allah ya tukuna sai a zo a kawo mun sammacin tukuna mu je a zauna mu ji menene ma tukuna korafin. Sai to shikenan, ce Allah ji ƙara ji ƙara. Sati ɗaya na yi sai ƙara kirana. A lokacin an yi 7, ban ma fara fita ba. Yana kira sai ya ce to gobe ya zo kasuwa ya same ni. Na ce kasuwa, na faɗi inda kasuwa yake tukuna, yana nan ina zaune wajen ƙarfe 2 sai ya ƙara kira, na ce gashi ya shigo. Na ce to zo guri kaza za gani, amma ba gani ka tambaya ni ba ɓoye ba ne. In dai kama suna na wane, insha Allah za a nuna maka ni duk inda nake, tun daga farkon kasuwa har ƙarshen tan Allah yadda. Kawai sai ce to wallahi yana zuwa ma mutum ɗaya tambaya ce ga ni can. Na zauna ma bakin ofis ɗinmu na zauna, na kira shi ya zo ya kawo min takarda guda biyu. Takarda ta farko za ta fanshi kanta a rubuce, za ta fanshi kanta ta hanyar kul'i, za ta damu da sadaki na. Takarda ta farko kenan. Ta biyu kuma sun shigar da ƙara cewa ɗawainiya haihuwa da aka riga aka yi Zambiya. Sai na ce to haka ne. Na ce to ai bai kamata wannan takardar ma su rubuta, amma ba ma rashin kunya ba.
To shine.
Bai kamata su rubuta ba wannan takardar ta neman ɗawainiya haihuwa, me ya ɗawainiya haihuwa a ciki? Na ce amma bari zan je in ji. Sai ke gaya tun a lokacin ko wajen naira 500,000 suka rubuta abin da suka kashe haihuwa zan biya.
To, dubu ɗari
Tun a lokacin fara wasa da an sai ce tun a lokacin kawai sai na kira daga waya na kira lauya na.
Ta.
Na ce barista ya ce to takarda aka kawo daga shari'a court ta ɓangaren matata.
Mm.
Sai ce an shi takarda, sai na ansa, da tana hannu na ansa. Sai ce to turo min takarda.
Mm.
Daga ina zuwa sai yake ce min ai takardar ma a civil case ne, ba sai na je ba, saboda haka ga yadda za ga yadda shi zai ce.
Mm. Na gane.
To na je ina koma gida, sai na gaya mahaifiyata ga cika, sai ce kaga abin da nake so da kai, kawai ka je ka saki yarinyar nan.
Ya ce.
Eh, mahaifiya ta gaya mata ce kawai ka je ka rabu yarinyar nan, ka kai wani shari'a da su ko wani abu, ka je ka rabu da ita kawai. Sai ya ce an gama. Ranar da aka ba mu kafin zago na kira lauya, nake gaya cewa to ni fa na an shi umarni daga gida, saboda haka ba ma sai ka shigo ba, zan je kawai da abin da alƙali ne ma dai akan abin da suka rubuto na saki ne, zan rabu da ita, saboda an bani umarni daga gida, kuma wallahi ba zan wannan ba.
Mm. Mm.
Ce to ba damu, Allah ya sa ka shafa alƙairi. Ce to alhamdulillah.
Mm.
Kawai ranar da aka je, ina zuwa na je na tambayi, ba ma san kotun ba ma inda take, sai ranar da je na bincika tukuna.
Tunda to ba zuwa kake ba.
Eh, ba zuwa nake ba, na je na bincika, ina bincika tukunna, ai aka ce ai tana guri kaza, tana guri kaza.
Mm.
Kawai sai muka je, alƙali ya zo, aka zo kanmu, ana zuwa kanmu sai tashi aka karanta yanayin cikin kesin. Alƙali ya gaya min cewa gashi abin take nema. Sai na a lokacin sai na ce masa ni a san matata.
Mm. Mm.
Sai alƙali ya ce to kai ta ce kuma ta fashi kanta, ai ya zo a cikin addini kaza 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 kaza, ya gaya mun. Ya ce to ba damuwa.
Mm.
Ce kuma kai ma banda ma kai ne yarinya ta ce ba ta san ka, zaka zo kana ce kana son ta, kuma ga matan ne da yawa tukuna ka sake ta je ka anso. Alƙali fa da kansa bai wallahi da kansa, a gaban babanta, a gabanta, a gaban masu sauran shari'a, a gaban ƴan uwanta.
In ji alƙali? Eh. To, mai shari'a. Mm.
Sai na ce to na amince zan sake ta.
To.
Ce to iban dama kuma na je da niyyata, eh, kawai dan dai kuma dama a lokacin ni dama da niyyata na riga na je.
Dama kuma ka da niyyarka. Kawai dai dan kakka je ne a lokaci ɗaya. Mm. Mm.
Kawai dai zan dan wannan domin kasu ba kan saki abin kai tsaye.
Na gane.
Eh, kawai sai ya ce to shikenan zan sake ta. Sai ya ce to alƙali ban zaɓi guda uku, ya ce zaka iya neman ƙasa da sadakin da baka, zaka iya neman sadakinka, zaka iya yanka abin da yake da akwai.
Mm.
Sai na ce duk abin da suke ganin zai fi musu sauƙi su ba da, ba damuwa.
Mm.
Abin da nace, eh, nace duk abin da suke ganin zai fi musu sauƙi, idan suna ganin cewa sadaki ne su ba da a lokacin su ba da, idan suna ganin za su iya ba da ƙasa da haka amma ba su da shi ma ni zan sake ta.
Ka musu ma'adalci. Mm. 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 Mm.
Abin da nace ce a ai wajibi ne, sai tun da ce fashi kanta. Ce to shikenan, sai su ba da. Aka gama aka karanta kes na biyu, shari'a ta biyu, sai aka rubuta takarda, an zo an ka ana neman ɗawainiya, mai ɗawainiya aka ta ce ka zo takarda cikin zo zai ce tana karantawa, sai ce ba nan karanta. Alƙali kalla ita da aka yi operation an sai mata kaji 250,000 wanda ta ci.
A, to.
An sai kayan jarirai da pampers da waye 250,000 aka rubuta, an sai icen wanka 30,000, an sai magani dubu saba'in eh, an sai magani 70,000, an sai rago da aka yi hakika ₦100,000.
Wannan ya wuce 500 ɗin ma.
Alƙali ce shi ya ce a sai masa, kun shawarce da ku sai masa.
Ta. Ta. Ko kun neme shi da aka yi ya hana.
Ya ce yanzu eh, ko kun neme shi tukunna, ya ce ba zai ba.
Mm.
Ya ce kuma sa'an nan yanzu ku kalla kai yanzu, sai ce wa shiga da ƙara?
Mm.
Sai ta ce babansu ne shiga da ƙara. Ya ce yana ina? Ka ce gashi, aka taso shi.
Mm.
Aka ce ya ce nawa ka shiga da ƙara, nawa ka ba da ka shiga da ƙara? Ya ce 1,400. Sai ce ya ce ba gaskiya ba ne, 400 ka sai da ka shigar da ƙara, 200 ne shigar da ƙara, ka ba da 1,000 kuɗin san mace da aka je aka yi masa, amma ka rubuta naira wajen 700,000 za a nema, wai an yi wa ƴarka ɗawainiyar haihuwa da sauransu, kuma in baya da shi kuma sai a je a kai shi gidan yari ko me?
Mm. Mm. Ta. Ta.
Wannan abu ne wanda ya riga ya shafi tsakanin miji da mata wanda suke tsakanin su.
Mm.
Yace kuma ka zo ka rubuta akalla ƙa'ida tukunna 50% zaka ba da, sannan sai in iyaye na an ga nawa zan an samu a gurin sa.
Mm.
Yace amma kun zo kun rubuta a halin ake ciki ma, ke banda hauka ma wa yake ma a wannan zamanin ma wane ne yake yin goyo da pampers?
Ta.
A an ce an mai pampers 200,000, an sai mai ragon 100,000. Ce to sa ku yayi.
Ta.
Wala alƙalin nan yaki bari in magana kwata kwata ma ya ringe masa faɗa. Yace yanzu nan na zo karanta wannan abin a shari'a court, na karanta wannan abin yan kallo suna ji, na karanta wannan shari'a kuma na tuhumar sa akan bai muku ba.
Mm.
Shikenan, saboda shari'a tukuna mahaukaciya ce, sai a dora inda ka tsaya. Sai ya kamata ku rubuto abin da hankali zai ɗauka.
Mm.
Ikira ya ce zo dala mai takardar ta, ku je ku rubuta abin da zai hankali zai ɗauka, wanda an karanta tukunna shi ma ba zai dame shi ba, dan abin da yake da akwai tukunna ya riga ya ba da, wanda baya da shi tukunna a riga a hakura, wanda za a aure alƙawari.
Mm.
Amma ni ba zan karanta wannan shari'a a matsayin ko kuna nema a gurinsa ba. Wallahi alƙalin na kawai riga ya mika musu, suka zo ka ansa.
Mm. Mm.
Shine alƙali ya ce mu je mu zauna tukunna, ko magana biyar ya an yi ba, ya ce za a ba mu lokacin za mu dawo.
Haka.
Wallahi an ta asma ne shiru je da zauna tukuna, shi kansa baban nasu ya fara bayani, sai ce shi ba bayanin sa kake, ya riga ya sallame mu.
Mm. Mm.
To an ta asma sai alƙalin ya goni ce kuma kai idan kana da halin da za ka yi ka ƙi zo zan bincika kuma menene shari'a ta halinta.
Mm. Mm.
Na ce to ba damuwa.
Mm.
To an ta zama na ce duk abin da za a yi ka dace a je a yi, a je a yi. Wallahi shi ne aka zo aka ba mu lokaci, aka ce mu je mu tafi, sai Allah ya kai mu tukuna aka samu rana.
Mm. Mm.
To yanzu sai bayan sallah sannan za a je a ci gaba da zama tukunan Allah ya kai mu.
Mm. Yanzu a haka ake kenan.
Haka ake.
Yanzu labarin dai a nan ya tsaya.
Yanzu labarin a nan ya tsaya, shi sa kafin mu je part 2, saboda shi sa na ƙara jin kunnen wanda za su yi aure.
Kafin mu je part 2. Mm.
Wallahi dukkanin wanda ita shi na gigin aure tukunna ya bari ya nutsu, ya sami yarinya mai tarbiyya, ya sami yarinya mai ilimi, ya sami Yarinyar wadda a gidansu muryar mahaifinta ake ji ba ta mahaifinta ba.
Mm. Kai ya azarbaɓi ke. Mm. Haka.
Wallahi tallahi, kuma idan ka kuskura ka ji ka fara neman yarinya, ka ji babu tana cewa wai ka zo za ta yi magana da kai, to magana ta gaskiya, to ka saurare ta, ko kuma kai ka haƙura da yarinyar nan, saboda yarinyar 'yan mace ce.
In dai uwa ta fara.
In dai uwa ta fara kiran ka, saboda za a ringa zo maka da abubuwa iri iri. Wallahi an ta Asma'u, duk maganganun da ake a neman auren nan, mata ne suke ringa ɗawainiya a cikin su, ba wai maza ba.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, kun ji ƙarshen labarin Bazawari Mai Kishi a part 1 kamar yadda ya faɗa. To muna fatan Allah ya sa a daidaita kuma Allah ya rufa asiri. Sai mu tara a shiri na gaba.